Assalamu alaikum. ‘Yan damfara, babi na shida. Habawa Bishir yana jin haka ya doka tsalle ya matsa baya yana zara idanu. Cikin subutar baki ya ce, na shiga uku ni Bishir mai kyau. Shi a gaban gawa nake na bi na naniƙe mata. Salon ta cafke min ƙafafuwa na shiga uku. Da sauri kowa ya ɗago ya kalle sa. Murguɗa baki yana fari ya ce, to munafukai masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Kowannensu sai ya saita kanshi. Shiga da Hadi aka yi ɗaki tunda Bishira ya ga an shiga da shi cikin ɗaki ya fita ƙofar gida. Unguwa ta yi baƙi, abinka da ba wutar lantarki. Tagumi ya zabga ya lula duniyar tunani. Anya kuwa ba wani abin ya aikata ba da waɗannan masifin suke bin sa? Ɗazu mahaukaciya ta dake su, yanzu kuma ga gawa an shiga da ita cikin gida. Yanzu kuma ga gawa an shiga da ita cikin ɗakin su. Hawaye ya matse da gilansa, abin duniya duk ya biya ishe shi. Kamar an ce ya ɗago sai ya hango wani mutumi da fararen kaya, gabansa ne ya yanke ya faɗi, ya fara zara idanuwansa. Yana cikin wannan yanayin ya ji an shafi ƙeyarsa. Ai bai san lokacin da ya zindima ihu ba. Abokin Hadi ya ce, Bashir ni ne fa. Da sauri ya juyo ya jiƙe sharkaf da gumi, ga hawaye wani na bin wani a kuncinsa. Cikin faɗa ya ce, Allah ya wadaran naka ya lalace. Wannan wace irin bura uba? Allah ya rufin asiri ma na nuna jarumta da ƙarfin hali. Banda haka da wani ne ai su ma zai yi. Kar ka kuskura ka ƙara taɓa ni. Idan ba haka ba wallahi zan yi maganinka. Girgiza kai kawai abokin Hadi ya ce, Bashir ke. Wannan mutuwar da ɗan uwan mu Hadi ya kamata a ce ta zama mana darasi. Ka duba ka gani yau lafiya muka wuni, kalli zuwa dare abin da Ubangiji ya. Ita fa mutuwa wa'azi ce ga al'umma. Idan sun ɗauka ya zame musu jari ranar gobe kiyama. Wani kallo ya yi mai mai ɗauke, wani kallo ya yi mai ya ɗauke kansa, ganin kamar nasihar da yake mai ta fara shiga jikinsa, ya ci gaba da cewa, yanzu zan je na karɓo linkafani, sai ka zo mu tafi tare da mai awon gawa, sannan ni da kai za mu kwana a cikin ɗaki, tunda ba a bar shi ba shi kaɗai. Ama haɓa Bishira mai kyau ya ce, kai da wa? Ba da ni ba, gaɗa a lahira. Tunda ake mace-mace a unguwar nan ka taɓa gani na a hanyar maƙabarta? To, ai ba abin arziki kai ba. Kai dai ka zo mu je a yi abin da ya dace, mu tsaya kai da fata gurin kyautata wa ɗan uwanka, a yi mai sutura cikin mutunci. Bishira cire mayafinsa ya ɗore a ƙugu ya ce, amma wallahi Sama'ila sai yau na fahimci ba ka da hankali. Ina mace, ina ni ina kwana da gawa, ba ma ta mace ba ta namiji, kuma da kai a ɗaki ɗaya. Ko dan ɗazu ka taɓa ni ban wanke ka da mari ba shine yanzu kake kawo min maganar banza? To a hirɗinka, wallahi kar ka kuskura ka ƙara min irin wannan kalamin. Je ka ka nemo ɗan uwanka namiji ku kwana tare da shi. Wai baba ma amfanin me yake a cikin gidan nan? Ai shi ya kamata a ce ya kwanta da wannan gawar. Sima da yake sallallamowa ya ji Bashir mai kyau yana zagi yana wannan bayani, sai ya shiga ƙarƙashin bencin da ke jikin gidansu ya riƙo ƙafafuwansu shi da Sama'ila, ya maƙe murya ya ce, yanzu kuna matsayin ‘yan uwana, amma kuke guduna, to wallahi tare za mu tafi. Gumi ne ya shiga yanko musu ta ko'ina. Wannan shi ake kira da tashin hankali ba a saka maka rana. Ganin sun kasa koda motsi, sai Sima ya ce, auni za ku mayar mara aikin yi? Ko? Ina magana kun yi shiru ga shege yana magana? Da sauri Bishira ya ce, dan girman Allah ɗan uwana kai min aikin gafara. Wallahi Allah baka girman ka ne, jira nake ka gama magana sai na baka amsa. Ko Sama'ila? Ƙarya kake, yau tafiya ni da kai ba fashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma sai ya rasa me zai ce, sai zara ido kawai yake. Ga yawun bakinsa da ya kauri ba shiri ya soma sakin fitsari. Bakin Sima ne ya suɓuce ya ce, kutumar ubancan, kai ya sani za ka saka wa fitsari a hannu? Saboda tsabar ruɗewa bai gane muryar Sima ba, kuka ya saka. Sama'ila ya ce, wallahi Allah ba ni na yi ba, wallahi Allah ba ni na yi fitsari ba, shine. Dan suka fara gaddama, wannan yana wannan ne, wannan yana wannan ne. Dariya ce ta suɓuce wa Sima, da sauri suka kalli ƙasan benci. Ai ba shiri. Ai Bishira mai kyau bai san lokacin da ya take hannun Sima ba ya ce, wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, shege ɗan iska. Ɗauke hannunsa ya da sauri ya fito yana dariya ya ce, ina kwance a gida na sha uban ribiti a wurin mahaukaciya na ji an ce Hadi ya mutu.
Wani kallon banza Bishira ya mai ya ce, "Billahi lazi sai na rama, da ni kake zancen. Kaga mai da wuƙar, Allah ya baku haƙuri." Sima ya faɗa yana yarfa hannu. Saboda takaici Sama'ila buge shi yayi ya fara tafiya. Da sauri Sima ya baya ce, "Mai kyau, kaga ɗan hau yana neman ya taɓa min jikina?" Sima, yanzu ba wannan ne a gabana ba, ban san ta ina zan fara ba. Gidan nan fa yana neman gagara ta shiga a cikin ɗaki. Gidan nan yana neman gagara ta shiga. A cikin faɗakin mu aka ajiye gawar Hadi, kuma ake min wani makahon zance, wai na kwana da gawa. Wannan ita ce kaɗai soyayyar da zan nuna mai. A'a wallahi, kar ki soma, tab wallahi akwai matsala. Sima ya faɗa yana zama a kan benci. Bishira ya ce, ga neman hanya. Wallahi ni ma ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan shiga ɗakin nan ba. Balle a je ga kwana, alfarma ɗaya zan yi, gudun zagin al'umma zan je kai gawa. Wannan ne kaɗai abin da zan iya yi. Kaga tafiyata, zama guri ɗaya tsautsayi. Ya faɗi haka. Ganin Sama'ila da Malam Liman da wani mai awon gawa sun dawo haɗe da wani farin abu a hannunsa da alama likkafani ne. Wani yawu mai kauri Bishira ya haɗiye ya ce, tabbas akwai babban matsala. Ga su can, ina kai yanzu? A'a Bishira, kar ka so ma bina wallahi. In je ya biyo ka har gidanmu? Ka san fa gawa ita ke zama fatalwa. Zauna inda Allah ya ajiye ka. Ni ma yau ɗakin su Rafi'a zan shiga, tunda ai duk jinsin mu ɗaya. Ba zan iya kwana a ɗakina ba. Cewar Sima ya faɗa yana tattara zaninsa. Domin so yake fita a guje kar Bishira ya biyo shi. Sarai ya san halin Bishira, ba dai naci ba. Dawa baƙin maye. Ganin abin da Sima ke ƙoƙarin yi, carab Bishira ya riƙe zaninsa da sauri ya ce, A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Tsirara za ka yi min kenan. Kana ganin maza suna ƙoƙarin doso mu. Wallahi tun kafin ne maka ɓarin makauniya ka sake ni, bana son ciki da wulaƙanci. Wallahi babu inda zaka. Yau tare za mu kwana. Ai kuwa zan ci bura ubanka. Billahi lazi she me ka zan yi a nan gurin. Kaga? Ka ga baƙar cuta dan an yi mutuwa a gidanku shine ni ma kake so na bi shi? Wallahi ban gane da wa nake tare ba sai yanzu. To ka ci sai yanzu. To ka cika ni. Ko yanzu jikinka yayi tsami. Lalle Sima baka da mutunci. Kai yanzu sai ka iya guduwa ka bar ni saboda baka san inda mutunci ya dosa ba. Sima ya ce lalle baka da hankali. Mutuwa fa aka yi a cikin gidanku kuma a naka haukan kake tunanin zan bi ka mu kwana tare? Ka manta dukanmu da mahaukaciya ta yi mana? To wallahi, to wallahi kama bakinka, ko yanzu na yi maka rubuti a jikinka. Jin alamun motsin fitowar mutane suka zuba a guje, ba su tsaya a ko'ina ba sai a gidan su Sima. Babu da take kwance da sauri ta tashi ta ce, a'a, ya na gan ku tankar an cillo ku. Baba, yau muna cikin tashin hankali. Hadi ne ya shiga dambe. Shagon Indo ya naɗa mai duka shine ya mutu. Tashi ta ta dafa ƙirjinta ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa akai? Ya yarda suka faɗa. Mutuwa yayi? Ya aka ya yarda suka yi faɗa da mai ƙashi ɗaya? Zama Sima ya ce, Baba ke ma kya faɗa. Wai kuma wannan ɗan Baba ke ma kya faɗa. Wai kuma wannan dan ba shi da hankali na zo mu kwanta da gawa. Tunda muke da shi ya taɓa ganin ko maƙabarta na je? Allah dai ya shirya min ku, amma abin nan ba daɗi wallahi. Shi zuwa maƙabarta imani yake ƙarawa, haka ziyarar asibiti imani yake ƙarawa. Dan Allah ku nutsu, ku san abin da kuke. Yau idan ku ne gobe ba ku ba ne. Rayuwa juyin kwaɗo ce daga ruwan sanyi ya koma na zafi. Sama da kai Sima yana jin zancen babu tamkar busa sarewa. Shi yanzu babban tashin hankalinsa bai san da wani ido zai kwanta ba. Kar fa ya kwanta shi kenan magana ta ƙare. A hankali ya furta kan ubancan, yau zan yi bacci da ido ɗaya. Bishire ce ashe ba ni kaɗai ba. Wannan zancen yake na ƙurƙusan min zuciya. Wala Hadi bai kyauta mana ba. Duk wannan zancen da kuke yi kamata ya yi ku je kansa ku faɗa mai, tunda ku dai mutuwa bata zame muku ishara ba. Cewar Ramla yayar Sima da aurenta ya mutu ta dawo gida. Sima ya ce, ni wallahi babban matsala ta da ke shiga sabgar da ba a sako ki ba. Ke ba dama shiga sabgar da ba a sako da ke ba. Dama tun da kika dawo cikin gidan nan, na san bom ya dawo. Wallahi bana cire ɗayan biyu. Bishira wannan baƙin halin take wa mijinta ya ji ba zai iya ba ya sako ta. A zamanin nan ka samu cin yau da kullum. Ai ka ji daɗi tun da ta dawo. Wallahi Allah abincin gidan nan ya ragu.
Ga yaranta masu shegen ci tamkar gara. Baba, kina jin sa yana gasa min magana ko? Ramlatu, ba ke kika jawo kanki ba? Ba kya riƙe mutuncin kanki. Ni wallahi duk kun ishe ni. Ba ku isa ku kashe ni ba. Sai kwana na ya ƙare, cewar Baba. Dariya Bishira da Sima suka yi tare da tafawa suka saki guda tamkar ba mutuwa aka yi musu ba. Tashi Sima yana gyara ɗaurin zaninsa ya ce, Baba, wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba a ɗakin nan. Zan je kawai cikin yaran can mu kwanta tunda duk abu ɗaya ne ya yi mu. Cikin sauri Baba ta ce, kai Salmanu, me kake cewa? Ban gane ba, cikin waɗanne yara kake nufi? Yarfa hannunsa ya yi tare da ɗauke kai ya fari da idonsa ya ce, yaranki mana su Aziza. Tab, Baba, kina jin me yake faɗa? Cewar Ramla. Da sauri ya ce, wai ke ba yanzu Baba ta yi mana tsakani ba? Shine kika ƙara tsomo baki inda ba a kasa da ke ba? Wallahi Salmanu, ka fita daga idanuwa na na rufe. Kana namiji zaka ce zaka shiga cikin mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me kake so ka zama ne? Tashi ya buɗe ɗakinsa ba tare da ya ce komai ba. Ban bayansa Bishira mai kyau yayi zama suka yi a guri ɗaya tamkar wasu marayu ga rashin wutar lantarki. Sai zara idanuwa ya bacci ɓarawo ne ya lallaɓo ya awon gaba da su ba tare da sun shirya wa hakan ba. Saude, ba magana nake miki ba, gaskiya mudan na gaji ba zan iya ba. Ai ta abu ɗaya kamar cin ƙwan makauniya, ni na gaji, kai ko kunyar ɗanka ba ka ji? Ajiyar zuciya ya sauke ransa a matuƙar ɓace, a kuma ya tuna cewa shi yake nema sai ya gyara zamansa ya ce, Saude, kina son ki kwana cikin tsinuwar mala'ikun Ubangiji? Wallahi duk abin da zaka faɗa sai dai kai faɗa. Kai wane irin mutum ne? Baka gajiya ne? Na gajiya kayi. Jingina ya da bango, baya son ƙara aure saboda ba shi da ƙarfi. Dole zai jure har Allah ya ganar da ita gaskiya. Tashi ya gyara kwanciyarsa duk da ya san ƙarya yake yi ya iya yin bacci. Duk da ya san ƙarya yake yi ya iya yin bacci yana cikin wannan halin. Ganin ya koma tamkar wani maraya, jan guntun tsaki ta ta kwanta a ƙasa tana gunguni. Haka kurin mutum sai ka ce inji, kai ta abu ɗaya, ni wallahi ba zan iya wannan rayuwar ba. Ganin tana neman cika mai kunne ya tashi ya fita daga ɗakin ya koma falo ya kwanta. Hawa gwada ta yi a hankali bacci ya ƙara surarta. Asubar fari ya tashe ta daga bacci domin ta yi sallah. Banza ta yi mai tana ƙunƙuni. Tsayawa yana kallon ta ya ce, Saude, ba magana nake miki ba? A fusace ta tashi ta ce, wai kai mudan idan baka shiga cikin rayuwar mutum ba, kai baka jin daɗi a jikinka? Ita dai sallan nan ba kai ke ansa ba, sai ka ƙyale ni duk lokacin da na tashi na yi. Amma idan baka shiga cikin rayuwata ba, kai baka jin daɗi, ka fi son mu dinga cacar baki maƙota na jin mu? Saude, za ki tashi ko sai ranki ya ɓaci? Ganin yadda ya koma mata da sauri ta tashi tare da gyarawa Usman kwanciya. Tana tashi ya tashi ya saka kuka. Kallonta ya ce, kar na dawo na ga baki sallah ba. Kai kurum ta gyaɗa mai tana ciro mamanta. Nan da nan yaron ya ansa saboda yunwa yake ji. Ta yi cikin sauri domin har an fara ƙoƙarin tayar da sallah. Da sauri ya shiga cikin masallacin. Bayan an idar kowa ya zauna saboda an ce za a yi sanarwa. Sanar da mutuwa Hadi liman yayi, sannan kowa ya fito. Wannan zama ya a masallacin yayi azkar, sannan ya ɗan jima ya taso lokacin ana ƙoƙarin sallar gawar Hadi. Tsayawa yayi kafin sauran su ƙaraso a fito da gawar. Sima da yake tsaye ya harɗe hannu a ƙirji tamkar za su haɗiye juna haka suka tsaya shi da Bishira. Ashira ma ya zo yana kusa da su. Gawar Hadi mahaifin Bishira da ‘'yan uwansa suka fito da ita. Da sauri Ashira ya zura a guje har yana take ƙafar wani. Kallonsa wanda ya take ya ce, kai ba ka gani ne? Ɗauka kai Ashira yana yarfa hannu ya ce, kai yana mahauta. To masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi mana liking, sharing, kar dai ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu.